Kam kai tsaye, bara mu buɗe labulen shirin namu daga unguwar Sharaɗa a ƙaramar hukumar Birni, inda bayan wata 5 da zargin wani matashi da ya shiga wani masallaci ya kuma faki idanu ya sace wayar Malam Ladan. To da ke kuma ƙudan da ya fiye yin kwaɗayi da shi akan binne gawa, sai gashi wannan matashi ya ƙara komawa wannan masallaci har ya samu damar sace wayar na'ibin liman tare da zuwa ya sayar da ita akan kuɗi ₦50,000. Da kuma aka tambaye shi dalilinsa na yin hakan, sai ya ce ya saci wayar tare da sayar da ita ne domin ya ja jari, amma fa da kuɗin sata. Kaji mai sauraro. Matashin da ya kamata a ce ya fahimci cewa faɗuwar busasshen ganye ya zamarwa ɗanye darasi, amma sai gashi idanunsa kwata-kwata sun kasa ganin fuskarsa har ya koma wannan masallaci ya sake ɗaukar waya bayan ya ɗauki ta farko, wanda kuma aikata abin da ya kai shi ke da wuya. Bayan kowa ya idar da sallah, ciki har da shi kansa, sai kawai aka ɗora zargi a kansa. Daga nan fa aka fara dukansa tare da kwara masa ruwan sanyi bayan idar da sallar asuba, kamar yadda Shamsu Kwandila Mascom ya rawaito mana.
Musa Ahmad, Sharaɗa nan gurin filazan nan. Bayan wata 5 da ta wuce, na taɓa zuwa wani masallaci a can Sharaɗa. Na ɗauki waya sai na je na siyar ta. Bayan na sai da wayar shekaran jiya, bayan wata 5 kenan, da na ƙara koma masallacin, na je na yi sallah. To na ɗau ma sun manta da magana. Da na je na yi sallah, ina fita sai suka kira, suka ce za su ɗan mun wata tambaya. To sai na zo na tsaya, ya je kira wani, ya zo ce mara ya wannan ni ranar ne ya fita da ƙarshe a ƙarshe shi ya ce shi ne. Sai ya ce to shikenan mu shiga ciki. Da muka shiga sai suka tambaye ni ina wayar da na ɗauka. Sai na ce wace waya? Ya suka ce idan na yi musu yanzu za su karya ni. Sai na ce musu eh, na ɗauki waya ranar nan, na je na siyar ta a bata. To anan suka rufe ni da duka, suka ɗaure ni a falwa, suna watsa mu ruwa mai sanyi, suna duka na har suka targaɗe Redmi. Da na je 50,000 na siyar ta. Kuɗin jari na fara da su na juya har yanzu na je na siyo wata wayar again.
Da masu ba da tsaro a unguwar ta Sharaɗa suka tsananta tambaya ga wannan matashi, an gano cewa ya ɗauki wayoyin masallata da sauran jama'a kasuwa ba adadi.
Ai ni daman tun lokacin, tun wancan baya lokacin, na rantse da Allah ban sake yin sata ba, saboda suna ciki ma suna kwance. Na yi sallar ma ba sai da na fita ba, shekara ta 18.
To ko matashin ya yi nadama? Ƙarfin hali ɓarawo da sallama. Wannan matashi dai ya ce a wannan karan fa sallar asuba ce ta kai shi, wanda ya ce bai san ma ya aka yi wannan waya ta shiga cikin aljihunsa ba.
Na je kawai da asuba, na dan makara a sallah. To da a gidan masallacin gidan mancan nake yin sallah. To da na tashi an rufe gidan mai din ba mai, sai na koma wancan masallacin, na ɗau sun manta da magana. Gaskiya ni dai abin da zan ce dai masu niyyar aikata haka Allah ya shirye su, saboda ni mun riga da mun daina tun baya.
Ibrahim Garba Ahmad shine mai magana da yawun runduna ta musamman mai yaƙi da ƙwacen waya da kuma faɗan daba a jihar Kano, ya yi ƙarin bayani.
Yana shiga masallaci, lalibe musu waya, sai ya tashi ya fita. Allah ya cikin ikonsa ya ba mu nasara kuma mun kama shi, kuma ya tabbatar mana da cewa aikinsa ne. Saboda haka ne nake faɗakar da al'umma sakamakon lokacin sanyi da ya shigo da su kiyaye. Muna zaune aka kira mu, shugaban 'yan kwamiti na Sharaɗa ya kira mu, ya ce da akwai wani abubuwa da yake faruwa a can cikin wajen NDC quarters. Muka yi rushing, muka je muka tarar da su, muka karɓi yaron nan, muka zo muka yi tambayoyin da muka yi masa, kuma ya amsa ga abin da yake yi, ga kuma yanayin yadda yake shiga. Yana sata waya a cikin masallaci, zai je masallaci da zuwan sallah zai je yi, amma ba sallah zai je yi ba.
To wannan kenan.